Hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, daidai da 4 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan na miladiya 2023. Muna wannan gari mai albarka mai sirri, gari na unguwar Hassan, wacce take cikin mazaɓar Fulatan, cikin ƙaramar hukumar Rogo ta jihar Kano ta Najeriya, wanda muke zaunawa a wannan muhalli muke tattaunawa a cikin tarihin shugaban halitta gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda muke jin kissar haihuwarsa da kuma tarihin rayuwarsa, wanda kamar yadda wannan zama ya kasance tun bayan azahar, malamai, shehannai, muƙaddamai da limamai suke gabatar da muhadarori daban-daban na tarihin manzon Allah, wanda iyanan ko iyanan aka tsaya abin da ake nema buƙata ta biya. To sai dai saboda an sunanta duk bayan ƙarfe 4 zuwa kamawar bukutarin magariba ko dab da haka, muna duba littafin kissa rayuwar manzon Allah, wannan littafi mashuhudi mai albarka, wanda duk inda ake karanta shi a maulidi, to za ka ga maulidin gurin Allah ya haɓaka shi, ya bunƙasa shi. A unguwar da ake karanta shi, Allah yana haɓaka wannan unguwa, haka a duk garin da ake karanta wannan littafi. Saboda me? Saboda littafi ne da yake karanta ma shugaban albarka gaba ɗaya, shine Sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Ko shakka babu, a wannan zaman ma na bana kaɗai ya isa ishara cewar kowace shekara abin ƙara bunƙasa yake yi, ƙara albarka yake, ƙara alhairi yake. A haƙiƙa karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko shakka babu, ba magana cewa kana yin maulidi ko ba ka yi maulidi, ko ka yarda da maulidi ko ba ka yarda ba, karanta tarihin manzon Allah, ko da sunan maulidi ko ba da sunan maulidi ba, abu ne wanda yake sanya wa mumini ƙarin imani. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a kalla, a kwaikwaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya kawo harfin tahqiqi akan lamarin kallon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rayuwarsa za a kalla, shi za a yi kwaikwayo da shi manzon Allah. To irin wannan makaranta ko aka ce subject ɗinta, wato abin da ake karantawa, fannin da ake karantawa guda ɗaya ne, shine maganar manzon Allah. To ko shakka babu wannan tafiya tana yin kyau, kuma laya tana yin kyan rufi. Fatan waɗannan matasa wanda daman dai a ƙarshe muna yi musu addu'a, waɗannan matasa waɗanda Allah ya haɗa mu da su, kuma su ne mu, mu ne su, wanda aka zo aka assasa aka jaddada. Dama wannan nahiya duka nahiya ce ta karatu maulidin manzon Allah, amma kullum ana buƙatar ta ɗauri. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana faɗa a haƙƙin yawace yawacen da ya a duniya, yana bagadarta autani wa ahali wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala li Hankook min Bangkok ja'a khadimukum yuwali lakal asfara wa huwa adala. Yana cewa na bar mazauni na, na bar ƙasata, magadarta audani, na bar country ina, wato ƙasar da aka haife ni. Magadarta audani wa ahali wa usrati, na bar iyalaina, na bar ainihin dangi na. Sai ka je na cewa li Hancock min Bangkok, na shiga Hong Kong, na shiga Bangkok. Wani za ka ji na Bibilji Kayoman, wani lokaci na shiga Belgium. In ya zo na Najeriya za ka ji na bi Azare bi Kano min Okene da Kaulake bi Lagos ahbabun kiramu ajilla. Haka za ka ji na ta zaga duniya. Amma dai a ƙarshe abin da Shehu Ibrahim zai ma saƙo, kamar ka tambaye shi, wannan yawo da kake na wa'azi, na yaɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da ɗorawa mutane su gane kimar manzon Allah, su riƙi istighfari da salatin annabi da hailala.
Da zama da al'umma lafiya da kyakkyawan mu'amala, ko kana da wata buƙata a gurin Allah. Sai ya ce a rumu ridal bari. Wallahi abin da ya sa kuka ga ina wannan yawace yawace, na zagaye duniya a ƙasa, a jirgi, a mota, a jaki, a doki, a raƙumi, duk wani nau'in abin da za a hau a yaɗa addinin Allah, wala mu Ibrahim yayi wannan. Sai ya ce a rumu ridal bari, wallahi ina neman yardar Allah ne da nasarta dinihi, saboda ya taimaki addinin Allah kadai, ba neman kuɗi na je ba, ba wani business ne kai ni wuri kaza ba. Sai ce wa ubruz lil jilil jadid misala, kuma ina so in kawo wa yan gaba sababbin yan zamani, ƴaƴan da za a haifa, a nuna musu babu kasala, karka ce ka gaji. Yana ka'ibun alilun sha'ibun mutahammisun liyunsura dinan la yuridu qitala, li'anna an-nabiyya al-hashimi ad-dahra ma ghaza bala sadda udwana wa radda balala. Yana gane ina jin jiki, ga tsufa, alilun ga rashin lafiya, ga damuwa, ga tsufa, ga rashin lafiya, ga furfura, amma jina nake ɗan 18. Shi ka'ibun alilun sha'ibun mutahammisun, ga ba lafiya, ga tsufa, ga furfura, amma jina nake kamar ɗan shekara 18, in ji shehu ba ban ji ni ba. Ya ce wato mutane su lin suratinan, na yin wannan aiki ne don taimaki addinin Allah. Wa ubrizu lil jilil jadid misala, kuma so nake ɗan yau kada ka ce min ka gaji, kar ka ce min ka gaji. Yau a harkar nan ta maulidi, tun daga Rabiul Awwal, daga nan in ga mun tsaya azumi ya kama, kuma idan ya kama ma maganar Alqur'ani za mu shiga, fassarar Qur'ani gwargwadon abin da Allah ya hore a yi bayani gwargwadon fahimta. Yau ina jin fara tafsirin mu a zawiya na Qur'ani yau shekara ta 24 za a shiga misali. To a shekarar mun kare bai shekaru 24 zo rayan kaɗan. To wannan Shehu Ibrahim ne ya koya mana wannan saboda rukunsa da Annabi Muhammadu, saboda rukunsa da manzon Allah. Saboda haka abin da ya sa na kawo wannan, waɗannan matasa na wannan gari, tun daga Malam Umar wanda ya gabatar yanzu da ƴan uwansa su Malam Ayuba, su Malam Tasu da sauransu, ga sunan Allah ya yi albarka. Saboda haka waɗannan iyaye namu, godiya za mu yi wa Allah da ku gaba ɗaya da ba su ɗauko saɓanin hakan ba, domin da sun je sun ɗauko saɓanin hakan bayan da za ku yi da su, sai zo su gallabe ku. Ba ma sai suka zo ya zamana suna kirawo taro ne, taron wa? Taron Annabi Muhammadu. A to shi kenan sun cinye kuwa, sun cinye jarabawa. A ce taron manzon Allah za su yi. To makarantar maulidi ne take nunawa? Kullum muna faɗa, wanda bai san maulidi ba ya dinga bibiyan mu a shafukan mu, zai gane me maulidi. Babu wani guri da za mu zauna mu zagi wannan ko mu abinci ga wannan ko mu kafirta wannan ko mu bid'antar da wannan. Wannan duk bata shafe ba mu. Aikin da muke shi muke yi, aikin da ya kama shi zami manzan Allah shi ta yi wasu fi dara zikirin Muhammadin. Yana cewa lokacin sanyi na da lokacin zafi na ambatan manzan Allah ne. Wannan shi yake kai mu inda zai kai mu. Zo ka gan mu a can, gobe ka gan mu a can, jibi ka gan mu a can, haka za a yi ta tafiya. Yanzu rana ya ce yanzu in dai muna lafiya kamar yanzu ina yako su ne akan jadawalin Asabar mai zuwa. Gobe ina guri kaza, jibi ina guri kaza, gata ina guri kaza, citta ina guri kaza. Ranar ce yanzu Asabar in ka kama shafin ba za ka gama a yako yanzu. Daga nan kuma mun gama sai mu je Alhazawa, sai mu kwana a can. Daga nan mu koma gida mu dora kuma wani. To saboda haka mun gode wa Allah, ƴan uwa mai godiya ga Allah, alhamdulillah. Allah ya ƙara wannan gari albarka, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. To ƴan uwa, kafin mu duba littafin Faidul Ahmadi a gurguje, ya kamata mu ɗan yi wata dajiya, mu yi taƙaddim wata akhir. Taƙaddimi zami za mu gabatar da wani abu kafin wani abu. Shi littafin Faidul Ahmadi ai magana yake akan kisra wa manzo Allah, tun daga maganar haske na Allah a zo maganar ɗaukar cikinsa da haihuwarsa. To idan aka haife shi kuma daga nan sai ga mun tashi mun miƙe mun yau manzo Allah salati, mun yi gaisuwa, daga nan sai addu'a. To ai daga nan kuma aka fara ɗora tarihin annabi da zahiri kuma. Eh, cewa ya taso da amana da kunya da kyauta da jarumta da tawazu, duk ba zuwa nan.
Yana da kyau mu gane cewa maulidi makasudin sa kimsa mutane kwaikwayon annabi. Ƙauna da kwaikwayo shine ƙauna da biyayya. In kai biyayya sai ka rabota, inji Allah. Dan rantsewa Allah yi. Wa in tu'i'uhu tahtadu, ya kawo in din shar'iyya, ya kawo jawabu shar'i. To Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. Yana da kyau duk al'umman manzon Allah mu dinga kamanta wannan gaskiya. Abinda nake maimaita ce, ko da za a ganka ba gidaji, ko da za a ganka surkududu, ko da za a ganka kidahumi kidahumi, in dai annabi ka kwaikwaya kai ne wayayye. Dan da yawa yanzu wasu ba sa son gaskiya. Sai mun cire wa kanmu wato san zuciya. Annabi ba mai san zuciya ba ne. Haka Allah ya tsarkake manzon Allah. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa. To mu cire son zuciya. Yanzu abin da yake wahalar da al'umma a yau, son zuciya. Su ɗauko abin da yake son zuciyarsu ne su yi don son kansu ko don son ‘ya'yansu ko matansu ko wani nasu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son zuciya. Allah ya raba mu da son zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu ne, baya nuna ya isa daidai da misƙala zarra. Mu yi ƙoƙari mu yaƙi zuciyarmu, mu take ta, ta daina nuna mana mun isa. Ko da ku mutum ya hau kujerar alfarma ta muƙami, sarauta ko malinta ko dukiya, a zahiri a ganka mai dukiya, a zahiri a ganka basarake ko wani jagora na jagorancin shugabanci na zamani ko malinta, a zahiri a ga ka kambama, amma zuciyarka ta dinga gaya ma kai ba kowa ba ne. Idan aka yaka buƙata ta fi, amma a zuciyarka kai ba kowa ba kuma kana kai kanka kai wani ne, to ka hallaka. Shi yasa girman kai shine babban bala'i. Wala mushabbaram yana la tatakabbar ya akhi, la tasuda wa la tara'i, bal ila kasuda, bal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zummarin aw fi'l da'atin nashab ma'asiyatun turisu dhillan khairu wa da'atin turisu kibran shar. Wato magana girman kai, kakkai girman kai ya ɗan uwa, kakkai hasada, kakkai riya, kai kada kai fankama. Duk wannan shine ka'idar sufanci, saboda ɗabbaka ma sunnar Manzon Allah. Saboda haka wurin maulidi abin da ake karantarwa kenan, mu yi ƙoƙari mu yaƙi zuciyarmu. Annabi ba marowaci ba ne. Annabi laisa bi bakhili, annabi ba marowaci ba ne. Kada mu zama marowata wanda ya raɓe mu a ce ba ma son ci gabansa, ba daidai ba ne. Kada mu zama masu taɗiya ga mutanen da suke ƙasa da mu. Kada mu zama masu hasara da mutanen da suka fi mu wani abu a zahiri. Wasu alullaha min fadlihi. So da yawa wasu za su rayu a ƙarƙashin su, amma ba sa son su ga ci gaban yaransu, ko a kasuwa ko a kamfani ko a wani abu, hatta a irin wannan fage na almajiranci. Wani baya son ya ga kowa ya ƙaru kuma da da'awar malinta. Wannan Allah ya raba mu da wannan mummunan hali. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ya raya halitta, ya amfani halitta. Ma'anar raya ta Allah ne ke rayawa, ma'ana ya amfanar da halitta, saboda manzo Allah shine rahama gaba ɗaya. To annabi halin annabi ne wannan, wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To Annabi sallallahu alaihi wasallama mai raya al'umma ne, mai taimakon al'umma ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu ne. Annabi yana hawa jaki, annabi yana hawa alfadari, annabi yana hawa doki, annabi yana hawa raƙumi, ya hau buraka. Wannan ana nuna mana mu'amala da ababen hawa kenan. Annabi yana yin sallama ga wanda ya gaba da shi. Haka mun karanta, yabda umallaqiyahu bis salami. Alama ce ta mutum ba shi da girman kai a gaina ya mutane sallama. Amma idan mutum ya sha tafi ƙarfinsa sai ya kum ya wuce, wai in ka gan shi dole kai za ka gaida shi, in ya ganka kai za ka gaida shi. To annabi sai ya nuna mana a'a, yabda umallaqiyahu bis salami. Annabi yana amsa gayyata. Idan an gayyaci annabi yana zuwa. In dai ba gayya ce wata ta saba shari'a ba, kai ma an gayyace ka kaje in dai ka samu lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattaro duk makarimul akhlaq. Yana daga cikin fasahar da Allah ya baiwa manzon Allah, ya ba shi jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim takaitaccen magana ce, amma har a duniya ta tashi ba za a je ƙarshen ta ba.
Allah ya ba manzon Allah wannan. Kaɗan daga cikin abin da za mu ɗan duba a cikin abin da ya faɗa da kansa, annabi ya ce ana a fasahul arabi, ni ne mafi fasahar larabawa. Duk larabawan duniya tun daga na farko har na ƙarshe manzo Allah ya ce ya fi su fasaha, kuma haka Allah ya shirya masa. Shi ne mafi fasaha. Ya ce domin mutanen aljanna suna yin yare da yaren larabci ne, in ji manzon Allah. A aljanna general language, yare na gaba ɗaya shine larabci. Ba a Hausa a aljanna, ba a Fulatanci a aljanna, ba a Yarbanci a aljanna, ba a Barbarci, ba a maganan mada ko da juko, gwaza, mandara, kare kare, duk babu. Larabci ne yaren Annabi Muhammad, saboda shine ƙarshen yare. Duk yaren duniya babu yare irin larabci, saboda yaren duniya tun daga wanda ka sani da wanda baka sani ba, babu yaren da zai gaya ma biyu sai larabci. Ba wani yare mai ƙirga biyu da kalma ɗaya sai larabci. Sai larabci, amma duk wani yare babu biyu a ciki, ba biyu. Na tabbata wata masu kallo na ko wanda suke arata suna da ƙarin bayani, suna ne kayan da ka jefa abin da ya ɗaure mutane kai. Wani jara ka ce ba biyu a cikin Hausa, a ba biyu a cikin Hausa, kuma ba biyu a cikin kowane yare. Misali yanzu idan na ga yaro ɗaya, ta zan waladu da larabci ko? Idan da Hausa ne ta zan yaro, ko ba haka ba? Yaro ko guda ɗaya ne, yaro kenan. To idan wani yaron ya sake zuwa haɗu da wani yaron, yaron ce yara. Don in kuma su uku ne ba yara. Kaga yanzu sun gane ko? Idan yaro ɗaya ne, yara kai yaro. Idan wani ya sake zuwa ya haɗu da shi, yara nawa? Biyu. Sai ka gayyato ta ka lissafa, sai ka gayyato wannan biyun a girga ka faɗa, saboda baka da ita. Amma ba larabe ba ka ce zai waladun waladani auladu, ba zai ce waladani isnani ba. An gane yayi. Boy ba shi ne yaro ba. Idan su biyu ne, dole bature sai ya ce ma two boys, sai a gayyato wannan biyu saboda ba shi da ita, sai ya lissafa, sai ya ce ma two boys. Ka gani? An gane? Yawa. Shi sa da ka gaya mutum duk yaran duniya ba shi da kirkar biyu, sai ya gayyato biyu. Amma balarabe ba ruwansa, waladun waladani auladu. Ko ba haka ba? To wani assignment ne wanda ake ba mutane, mutum je ta bincika duk yaran duniya. Kamar yanzu malaman nahawu ne su ce ma yanzu kamar Yusufu, Ibrahimu, Ishaku, Yaqubu, ka ce ba wani mai irin waɗannan suna, ka ce a ƙa'idar larabci har duniya ta tashi a cikin Qur'ani ko a wani larabci ba da za ka ga wannan sunan da kisara a cikin Qur'ani. Yanzu ka zuwa ka ce ka nemo Yusufu mai kisara, ko da ku harafin jarra ya zo kafin shi, babu Yusufu mai kisara a sunan Yusufu, ba kisara a sunan Ibrahimu, ba a samun kisara. Malam waru an taɓa nawo ai an ci abinci ko? Wani ya ce to ina Yusuf? Da kankana fi Yusufi? Ai ga fi, tun da fi ta zo harafin jar aka ce kamar da a ce kankana fi Yusufi? Wati, ai ce wa ikwati ya ce ko? An ce fi Yusufa. To me yasa ba za ka ce wa ikwatahu ba tun da kayi nasaba akan fata Yusuf? A fi din ce ta ce wa ikwatihi, ba zai ce wa ikwatahu ko wa ikwatuhu ba, fi Yusufa wa ikwatihi, saboda ikwatu zai ɗauki damma, zai ɗauki fataha, zai ɗauki kisra. Shi yasa ya zo da kisra ta, amma Yusufa zai ce maka. Ko to alhamdulillah. To a fasahul arabi kenan. Annabi ya ce shine mafi fasahar larabawa. Yace domin yan aljanna suna yin zance da lukar manzon Allah. Bari mu gaya ma kaɗan daga cikin kalaman manzon Allah wanda suka tattaro alhairan duniya da lahira. Manzon Allah ya faɗi kalma ya sallami da halitta masoya manzon Allah. Ya ce almar'u ma'a man ahabba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Sayyidina Anas ya ce wallahi duk zaman da muka yi da manzan Allah ba mu taɓa jin daɗi ba irin yau da annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Ya ce saboda muna son manzan Allah, muna son sayyidina Abubakar, muna son sayyidina Umar, muna son sayyidina Uthman, muna son sayyidina Aliyu, to muna tare da su. Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan kalma da manzan Allah ya ce mutum yana tare da wanda yake so, shi fa so wai ba so ne iya kana tare da mutum jiki da jiki ba. Akwai wanda ga ka gashi amma baka tare da shi, kuma ga wanda ba ga wani can ba kwa tare amma kuna tare. To haka ya kafa diddin bididdin hayar da kalba wani ba. Ga ka ga mutum kuna zaune tare amma ba kwa tare da shi. Yau ga wani can kuma ba kwa tare da shi amma kuma kuna tare. Ana ja muka wannan misali a zawiya. Eh, bari mu sake bugawa. Matashi ne ya fito, ba shi da kokobo, amma sai aka yi masa waya tun dare. Wani uban gidansa ya ce kaga ko Dangote ya bada zakka a raba, saboda ƙaunar da muke ma ka zo ƙarfe 7 na safe za ka karɓi miliyan 10. To ya to ƙarfe 7 haka zai tashi ta ƙarfe 6:30 da wajen minti 40 ko sauran kwata, kuma inda zai je gurin dama minti 15 za ta kai shi, kuma baya son a san inda zai je dan kar a bashi kuɗi a ce ana so. Yana fitowa zai tafi wannan gurin daidai ƙarfe 7 saura minti 15 ko saura minti 10, sai kanan mahaifin wannan wanda za a ba kuɗi ta lokaci a ɗauka kwaɓar ƙasa, dan riƙe min teburin nan ɗebo ruwa a yi kwaɓar ƙasa. Wai yanzu da wa suke tare? Wai da wa suke tare? Kai dai ka san hankalin sa baya gurin kwaɓar ƙasa. Wai da gurin kwaɓar ƙasa. Kaga yana can gurin wancan. To shi sa manzo Allah anan ya balaga ya ce almar'u ma'a man ahabba. Yanzu ba ta mai tayan kwaɓar ƙasa yake ba ba. Yanzu kwata kwata zuciyarsa ba ta nan. Shine almar'u ma'a man ahabba. Shi yanzu kage da ma zai iya wani cogen wata magana, zai iya cogen ƙarya ya tafi sa. To manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so, ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kalmominsa na balaga, ya ce as-sa'idu man wa'iza bi ghairi, mai hankali mai arziki wanda ya ga bala'i ya samu waninsa, shi kuma ya shafa wa kansa ruwa ya guji wannan bala'i. Wato abin da Hausa suke cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta ji tsoron Allah. To mutumin da duk a rayuwarsa ya ga wani bala'i ya gamu da wani nasa, ya yi ƙoƙari ya guji wannan bala'in, to ya zama mai arziki. Manzo Allah ya faɗa cewa niyyatul mar'i khairun min amalihi, niyyar mumini ta fi aikinsa. Mumini niyyarsa ta fi aikinsa, in ji manzon Allah. Malamai sun sha bayani akan wannan hadisin. Yaya niyya ta fi aiki? Ga wani yayi niyya bai yi aiki ba, ga wani kuma yayi aiki amma an ce niyyar ta fi aiki. Ana nufin kawai kaza ta zo kamar mutane su shiga masallaci ka ce ai ni na yi ne sallah gurin ka zama ka, ba haka ake nufi ba. Kaga sai da bayani, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, mumini wanda ya shiga cikin aljanna, da aljanna kuɗin haya ake bi, a ce duk raka'a ɗayan azahar wata ɗaya ne a zaman hayar aljanna. Ai akwai adadin rayuwar da mutum ya a duniya. Za a lissafa adadin rakawo'inka na sallah, ka biya kuɗin hayar aljanna. Shin in adadin rakawo'in da kai a duniya, da adadin azumin da kai a duniya, da adadin zakka in ka yi, da adadin aikin haji in ka yi, kana ganin a zaman duniya da aka ce a zaman aljanna da aka ce dindindin ne babu ranar karewa? Akwai ranar karewa. Kaga idan ibada ta karewa, na Allah shekara 20 kai kana ibada ma, in ibada shekara 20 ta kare za ka fita ka tafi wuta. Sai ce a me niyyar ka da kake cikin musulunci? Ce Allah wallahi niyya ta ba niyyar fita da na shiga musulunci. Ba an da niyyar fita ce, to tunda baka da niyyar fita to nan ma zauna babu ranar fita. Kaga nan niyyar ka ta ba aikin ka, shine abin da malamai suke magana. Ba ana nufin mutum yawa hadisan annabi gungo fahimta ba.
Ana azumi ya fito fili yana garzar abinci, a ce kai ana azumi, ya ce a ai tuntuni muke niyya, annabi ya ce ne ya talumi ne khairun min amali, kuma haka ake nufi ba. To annabi ya faɗi wannan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa ingantacce cikin jawami'ul kalim nasa, ya ce alharbu khud'a, yaƙi ɗan dabara ne. Yaƙi, ka san da yawa malamanmu Allah ya saka musu da alhairi, suna fassara cewa yaƙi ɗan zamba, yaƙi ɗan zamba ne. To ita zamba ko wannan ita ce zamba ko? To kaga tun da ya danganci magana manzo Allah, sai dai ya ce yaƙi ɗan dabara ne. Yaƙi ɗan dabara ne. Jiya a karatun mu na zawiya, ai a cikin shekara ta 5 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, akwai abubuwa da suka afku da yawa a shekara ta 5 ɗin manzon Allah a Madina, kamar irin sai auren Sayyida Zainab, kamar irin su saukar ayar hijabi, kamar irin su kasafin da aka yi wa Sayyida Aisha, kamar irin yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, yaƙin da kafirai suka yi gayya irin Qurayshawa, irin Gadfan da sauran ƙabilu da yawa, sai da aka yi manzon Allah taron dangi a zo a fidda annabi a Madina ta ƙarfi, sai da kafirai suka haɗu 10,000, mutum 10,000 tun a wannan lokaci. Ina so in rufe da wannan kalmar ta alharbu ko da aka kafin shiga cikin faidul Ahmad. Manzon Allah ya ce yaƙi ɗan dabara ne, da dabara ake yaƙi. Wato kamar yanzu a zamanin ka ce yaƙi ba a yin yaƙi a ci nasara sai an koyi farfaganda, farfagandan yaƙi. Annabi ya tabbatar da farfagandan yaƙi. Kai annabi ya jaddada cewa ƙarya haramun ce in ji Allah, amma banda a guri uku, banda a guri uku. Ƙarya in ka share ƙarya a gurin nan guda uku, lada za ka samu. Yawwa, na farko da manzo Allah ya faɗa, ƙaryar da mutum ya dan ya sasanta abokan gaba, musulmi da musulmi, aboki da aboki, ko miji da mata suna ta rigima an ɓata, kawai kana digari ka tafi gurin ɗaya abokin gaba ka ce ai na gamu da wani bai ji daɗin rigima da kuka yi wallahi, ga kun taso guri ɗaya, kun girma guri ɗaya, yana tana dama wannan rigima bai ji daɗin ta ba. Sai ce wallahi ne ma tintin da ke nan ko ƙarya kake yi. Sai ko shi ma ɗaya ce wallahi ni ma ban so ake rigimar nan wallahi, ai da ni da wani gaba ɗaya muka taso. To kaga kayi ƙarya a farko, amma nan tun da ka sita ta ce shi ma ai bai so haka ba, ka je ka ce ina ba shi haƙuri. To kaga ka je can ka sulhunta haka, ina ba ta bai wannan. To manzo Allah ya ce kayi daidai, ladan Allah za ka samu, gashi kuma ka sharara ta. Amma sharara ta da kai lada ne. Sai ɗaya ƙaryar tsakanin miji da mata dan kar a rabu, baka da komai ka ce wallahi ai ɗan ke daɗe wallahi bana ma in kika je biki maka ma wallahi sai dai wani iko na Allah, ai bana aikin hajjin nan da umara wallahi ke ki abu wallahi aikin hajji da umara sai dai Allah bai yarda ba. To da in Allah bai yarda ba dama ai ba za a je ba. Ko irin buri ni na in ke ga na samu dama ai duk wata ma leshi zan miki, shadda zan miki, kaza za a yi dukkanin gaba da wannan labarin. Malamai na fito suka ce amma kada ka fi da yawa dan kar ta gano ana kana tana kana tana tun yau ya ka faɗa haka. Wato wasu dabaru wanda za a zauna lafiya, ita ma ya halatta ta faɗi irin waɗannan dabaru wanda za a zauna lafiya. To ko sai kuma ƙarya a wajen yaƙi, mutum ya zo ya samu kafirai ya ce kai ba ku da hankali, musulman kuka ɗaukano kabbara fa suka yi mutuwa aiki, yanzu waɗannan musulman za ku ɗaukano ai sun fi ƙarfin ku. To ana yin irin wannan kuda. Nu'aym bin Mas'ud kafin ya musulunta, shi ya zo ya samu sabon manzon Allah a lokacin yana kafiri, shi Nu'aym dan Mas'ud a yaƙin Uhud, a yaƙin Uhud ba a yaƙin Badar ba, a riƙe wannan Qur'ani ne ta fitar da wannan. A yaƙin Uhud, Nu'aym bin Mas'ud mutum ne mashahuri, ya san Qurayshawa, ɗan kabilar Gadafana ne, ya san Yahudawan Madina na Ausu da Khazraj, na Banu Nadir da Qainuqa da Banu Nadir Da Banu Quraiza da Banu Qainuqa su ne Yahudawa a Madina, amma Ausu da Khazraj Larabawa ne su na Madina. To a lokacin da za a yi yaƙin Uhudu, sai Larabawa suka yi sponsorin ɗinsa, suka ɗau hayarsa, suka ce je firgita su manzan Allah, ya firgita sahabbai. Kawai yana zuwa a matsayinsa da ya musulunta ba, sai yake gaya sahabbai, kai kafirai sun yi taro da yawa, sun fi ƙarfin ku. Shine allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Ai qala lahumun nasu, annasu a nan Nu'aymu dan Mas'ud ne yake gaya wa sabon manzon Allah, kai kafirai sun fi ƙarfin ku, innan nasu qad jama'u lakum fakhshaw. Sai mai Allah shi fazadu imana. Wannan kalmar ta Nu'aym bin Mas'ud ba su yarda da farfaganda ba, sai wannan kalmar ma ta ƙara wa musulmai imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un. Amma wannan mai iya farfaganda, a lokacin da aka yi wa manzon Allah gayyar kafirai 10,000 na kafiran Qurayshawa da abokansu, ga munafukan Madina, ga Yahudawa makiyan Annabi irin su Banu Quraiza, su Banu Qainuqa, su irin su Banu Nadir, wajen dai a taƙaice sama da mutum 12,000 suna so su ga bayan su manzon Allah. A lokacin sahabban Annabi gaba ɗayan su ba su wuce 3,000 ba, mutum 3,000 ba su wuce ba. Wato kafirai suka zo suka kewaye Madinar manzon Allah sai da suka kwana 15. To lokacin da suka to wannan yaƙi, ai manzon Allah ya karɓi shawarar Salman al-Farisi dan haka gwalalo, shi ake kira Kandak, aka haka ganuwa. Amma duk da haka sahabbai sun girgiza. Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zagatal absar wa balagatul qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa. Ne Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzulu. Ko ba ka jin larabci aka ce wa zulzulu, an girgiza su zilzalan shadidan. Sahabbai sun firgita, ido ya raina fata, ciki ya ɗori ruwa, saboda an zo ne a yi wasu manzan Allah kisan mummuke. Kwanan su 15 a bayan Madina, in mutum ya kuskura ya fito za a kama shi, za a kashe shi. Haka aka tsare Madinan manzan Allah. Dan tun daga sana ma manzan Allah ya ce mun daina da aka mana yaƙi a gida. In dai daga yau ne ba za a sake kawo mana yaƙi a gida ba. To amma me ya faru? Alharbu khud'atun nake so ni bayani. Yaƙi ɗan dabara ne. Abu Sufyan shine jagoran mayaƙan gaba ɗaya. Kuma abu mamaki musulkin annabi ne. Dan yansa Ummu Habiba tana ɗakin annabi. Ka ji wani irin abu. Ya zo ya yaƙi annabi kuma yansa tana ɗakin annabi. Abu Sufyan. Wanda ba kafin ya musulunta, domin shi Abu Sufyan tunda a shekara ta 5 ake wannan magana, sai nan da shekara 4 zuwa 5 zai musulunta. Dan a fitar Makka ta yi musulunta shi. Bari mu koma alharbu kudu a yan uwa. Kada lokacin mai cin yana kalla agogo na ga 5 ta yi. A wannan ma ya yi kaji Allah ya gafarta mana. Daga ji Allah wannan ma ya yi. To aka yi jahi. To saboda haka me ya faru? Saboda wannan hadisi na manzon Allah da ya ce alharbu kudu. Su manzon Allah ba su da yawa. Har ma munafukai suna cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gururan. Ai ba abin da Allah ya alkawarta da manzon Allah, kawai iya dai kawai yaudara, rudi. Su kuma wala mara almu'minuna al'azaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. A cikin wannan tsoro, ga sanyi ga tsoro ga an tsare Madina. Shi wannan wanda Nu'aym bin Mas'ud, Allah da hikima, Allah sai jefa masa yaji na ƙauna annabi kura, sai ji ya musulunci kawai ya shiga jikinsa, sai laɓaɓo saɗab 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 ya zo ya samu annabi Muhammadu. Ya zo daga ci sai manzo Allah ya ce ya Muhammadu, wallahi naka ina jin addinin nan naka, kai nake ƙauna a yanzu, amma so nake me zan maka? To annabi sai kalli me yafi iyawa, tunda ya iya farfaganda, sai ce je kake farfaganda ka lalata yaƙin. Sai mu hikimati ba annabi ba ta ya ɗau takobi ko ya ɗau mashi ko ya ɗau kwari da baka, a Sai mai zan ma annabi ce je ka kai min aiki da fasaharka. Yace an gama ya Rasulullahi. Wallahi Nu'aym bin Mas'ud yana tafiya da gurin manzo Allah sai ya tafi cikin Yahudawan Bani Quraiza na cikin Madina, wanda annabi ya ba su dama su zauna, saboda banin Nadir tintin dama sun nuna cutar su a lamarin annabi, annabi ya kore su. Sai ya samu shugaban Bani Quraiza ya ce kai ka san me? Yace na san ka Nu'aymu. Suka girmama Nu'aymu, suka karrama shi, suka mutunta shi. Yace kun taɓa tuhuma ta da wani abin da yake ba gaskiya ba? Suka ce a'a Nu'aymu, ai kai mutumin arziki ne. Sai ya ce to kun ga wannan nan Larabawa sun yi tutaki tun daga garin su, domin daga Makka zuwa Madina kilomita 420 da wani abu. Yace sun baro garin su, yanzu sun zo sun kewaye gari za su yaƙi Muhammadu, kuma kai kun manta Muhammadu ɗan uwansu ne, ɗan garin su ne ba, a ɗan garin su ne mana. Mutanen Makka da suka zo su yaƙi annabi a Madina, ai ɗan garin su ne. Na bin Mas'ud ya buga musu ciki da ruwa, yace kun manta ɗan uwansu ne? Yanzu kun yarda a sa dagar yaƙi kawai a fara kacacam kacacam, an aka ɗaga tutar yaƙi kafin baɗi in suka sulhunta ba sun fi kusa ‘yan uwa ne. Ya ce gaskiya ku na kuma kaga ba fa gaskiya ke ba, amma gaskiya ce. Kera ce kawai tsara ce. In ka duba suratul Azab haka sira ta kawo, in ka duba tafsirin Shehu Ibrahim ya kawo wannan. Saboda haka suka ce kai maganar Nu'aymu kuwa gaskiya akwai ƙanshin gaskiya ce. To yanzu ya za yi Nu'aymu? Sai ce a ni kawai na ganin abin da za a yi. Kamata ya kar ma a fara yaƙin nan sai kun karɓi mutum 70 daga gwarazan Qurayshawa. Jarumansu ku ce su ba ku guda 70 ku riƙe su, ko da an fara yaƙi ko an ɗaga dole su dawo shekara mai zuwa a ƙarasa. Tunda kun karɓi jinginan mutum 70. Suka ce haka za a yi Nu'aymu. Suka karɓa ya buga su tamfi a bisa dabararsa a masa rariya haka. Ko kuwa a bisa farfaganda daga nan ina zai tafi sai koma cikin, sai shiga can cikin Larabawa, tunda ma shi da mai musulunta ba a ganin su, sai koma cikin Qurayshawa. Yana zuwa ya samu Abu Sufyana bin Harb, shugaban Qurayshawa. Sai ya ce to ku yanzu mutanen Makka, a Yahudawa nan suna da awar ba ku da ilimi, su ne da ilimi, yanzu sun ajiye ku a bayan gari yau kwana 15, ko ba ku yaƙi ba, ko ba ku koma garin ku ba, su kuma suna cikin gidajensu da komai nasu, yanzu a zauna a haka? Suka ce gaskiya kwa na Nu'aymu bin Mas'ud, bata kamata ba su da suke da aure ilimi da littafi su zo su zaunar da mu, ba an yaƙin ba ko ba a daga yaƙi ba. Sai Nu'aymu ya ce to ainihin na ma je wani labari. Ce me labarin? Ai sun sulhunta da Muhammadu. Banu Quraiza Yahudawa cikin Madina sun yi sulhu da Muhammadu. Sun ce gaskiya sun haƙura da yaƙin nan, amma ya musu alfarma ya dawo musu da ƴan uwansu Banu Nadir da ya kora. Muhammad ya ce sam bai yadda ba sai in an karɓi mutum 70 a cikin ku an yanyanka su. Ya ce haka za a yi? Ya ce haka za a yi, za ku ce na gaya muku, amma kar ku ce na faɗa. Kar fa ku ce kun ji daga gare. Kaga yayya. To daga nan Abu Sufyan sai tara mutane. Ya tara mutane ya ce kun ji abin da yake. To yau mu kwanan mu 15, ya kamata ma a je gurin Yahuda wannan na cikin Madina, in yaƙi yaƙi, in ba za a yi ba kawai a basa, kowa ya kama gabansa. Turan Juma'a ne da daddare. Sai suka tura ɗan aike cikin Yahudawa. Yahudawa suka taru suka ce a ai gobe Asabar, mu ba mu aiki ran Asabar. Ku kusan ƴan uwan mu kakannin kakannin mu ba sun yi allazina atadu fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan. Ai kakannin kakannin mu farautar kifi suka yi ran Asabar, Allah ya mai da su birrika. Gaskiya ba za mu yaƙi gobe ran Asabar ba, a ɗaga tukuna. Sai ɗan aike ya dawo, sai suka ce bayan ma za a yi ɗin muna neman ku ba mu mutum 70 mu riƙe su a nan, saboda kada kaga an hau daidai.
Ta tabbata.
Ta tabbata. Ashe daman jiran mutum 70 suke su kara. Za ka zo a gaya wa Ƙuraishawa. Saboda haka Abu Sufyan sai sake yi taro, sai iska ta taso, wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu wal mu'minina qitala wa arsalna alaihim rihan ɗin nan wa junudan lam tarawha. Abu Sufyan sanyi ya sanyi, iska ta fara tattarowa, ta fara kadawa, ta fara cire tuntunan su. Sai Abu Sufyan yake cewa Gaskiya zan yi mitin, za mu tattauna, a zo a zauna. To annabi yana cikin sahabbai. Kaga aikin Abu Nu'aym bin Mas'ud ya ci. Sai manzo Allah ya ce da sahabbai, to ina so a je a jiyo min labarin waɗannan mayaƙan Quraisha, wannan kafiran nan, ina son a je waye zai a cikin sahabbai. Manzo Allah ya ce wa zai je shiga cikin kafiran nan cikin dare ya ji me suka tattauna a mitin? Duk wanda ya je na bashi aljanna. Wallahi bata ci ruwa. Ai wa zulzulu zilzalan shadi, ai ba ƙaramin ruwa gari ba. Annabi ya ba da aljanna, amma tiket din wala bai karɓu ba. Ba wanda ya miƙe karɓi wannan tiket din. Annabi ya ce sahabbai na, ina haɗa ku da girman Allah, wani ya tashi je ijiyo min a cikin duhun daren nan me sa Abu Sufyana za su tattauna akan lamarinsu. Duk wanda ya tashi na bashi aljanna. Ba wanda ya motsa, in gaya maka. Kalma ta uku manzon Allah ya dubi Huzaifa bin Yamani. Yace kai Huzaifa, wai baka jin abin da nake faɗa? Huzaifa a labarin da yake bayarwa yake cewa wallahi annabi dan ya ambace ni ne, amma da bai ambatan ba ni ma a cikin duhu zan bi, ni ma ba zan ɗaga kaina ba. Annabi ya ce Huzaifa, baka jin abin da na faɗa? Yace ya Rasulullahi labbaika. Yace ka je ka jiyo mini ainihin wato labarin waɗannan ainihin mushrikai me suka tattauna ne. Huzaifa bin Yamani sai ya tashi, da ya tashi zai tunkari tawagar kafiran nan, ya ji sanyi ya kaɗa shi kaman ya faɗi, kaman zai faɗi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato Huzaifa bin Yamani yana tashi daga gurin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, sai ya ji sanyi kamar zai faɗar da shi. Sai ya dawo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, wallahi ɗari ɗari. Sai manzon Allah ya dafa shi ya ce Allah ka ɗauke sanyi daga Huzaifa. Wallahi Huzaifa ya ce jina nake kamar a ɗakin tanderu nake, haka na tafi cikin ɗumi duk wannan buku ɗarin da ake. Ya zo ya samu tawagar Qurayshawa kafirai, Abu Sufyan zai zauna a mitin, ya ce ya same shi an kunna masa garwashin wuta irin yadda ake haɗa tsofaffi. Ya ce yana jin ɗumi a jikin taguwarsa ya jingina. Ya ce da ba dan ma annabi ya ce ba yaƙi na to ba, tun a nan na ga dama zan iya kaddama wa Abu Sufyan aiki. Ya ce amma tun da annabi ba yaƙi ce zo ba, sai na zo na zauna. Sai Abu Sufyan ya ce to jama'a, za mu tattauna, za mu tattauna me za a yi, kowa ya san wanda yake kusa da shi dan kada wani ɗan leƙen asiri ya shigo cikin mu. Huzaifa kuma ya san shi shine ɗan leƙen asirin, da yake mutum ne cikin wayayye. Sai Huzaifa ya ce ina jin haka, sai ne maza na tafke na kusa da ni, na riƙe hannunsa, na ce kai waye? Ya ce ni ne duwa na ji ɗan wane jikan wane ta taɓa kunnen wane. Sai ce to ai shi sa saboda kada ɗan leƙen asiri ya shigo cikin mu ne shi sa ne haka, kuma shi ne fa ɗan leƙen asiri. Haka Huzaifa bin Yamani. To shine kalmar nan ta manzon Allah da ya ce a haka ko da abu ɗaya. Za mu dora da faidar Ahmadi saboda na ga garin mu da nisa, dare ya to. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu shiga cikin wannan littafi na faidar Ahmadi insha Allah. Littafi wata za ka yi kwantarsa da baki. A Maulana Mashawar Islami wasu Alatul Anami ya yi basmala, ya fara da sunan Allah mai rama mai jin kai, ya faɗi sunansa wato shi Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi, amma mu muna cewa a Sheikh Ibrahim sahibul faidati sahibul waqti Abu Isa haka sha'anin min shu'unil haqiqi kenan shi Ibrahim. Wato kada hasanallahu bil amri wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi kenan. Saƙaniyar latifa na hawa kankan Allahu a'tani kuma kama kunkun. To wannan kenan. Sai Ibrahim wanda ya ce baya gushewa yana ɗimota cikin jamalar Ubangiji. Ya ce wannan littafi shi ake kira Faidul Ahmadi, kwaranya na Annabi Muhammadu, wanda yake magana a cikin kinsa rayuwar manzo Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da harshen martaba mai tattarowa da sunaye da dukkanin sufofi da dukkanin makamai da halaye da dukkanin tajalli da dukkanin kamala. Shine wanda Allah ya samar da shi kafin samar da samammu a bisa ainihi na kai tsaye. Allah ya sanya manzan Allah shine asali a bisa samuwar halitta, shine manzan Allah da ya zama annabi tun kafin Annabi Adamu. Tun lokacin Annabi Adamu yana da kanan ruwa da tabo. Kai bari dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun a yayin da babu Adamu, babu ruwa, babu tabo. Saboda haka nake gode wa Allah hamdan wa shukuran, godiya ta ruhi da ta jiki. Ina shaidawa ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗaya bata kasance ga Allah ba. Kuma ina shaidawa hakika Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shuri Salam ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske so ya fitar da hasken shugaban samammu ya sanya shi halitta mai jiki da jini da tsoka, kuma a cikin hasken nan ya fitar da dukkanin samammu daga tsantsar falalarsa da girmansa, sai ya kagi hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haskensa. Shi Allah din shine hasken manzon Allah kafin hijabai, kafin al'arshi da kursiyu da abin da ke gefen kursiyu. Ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki, yana tasbihi ga Allah tun kafin halittar lu'ul anya da al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. Ga hadisi nan daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskar Sayyidina Aliyu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci samai da gasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu da hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaimanu da Annabi Musa, kafin ya halicci Annabi Isa da sauran waɗannan annabawa, tun kafin haka da shekara 624,000. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko ana kiransa hijabul kudura, na biyu hijabul azama sunansa, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai sunansa hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a. Hijabi na 12 sunansa hijabul shafa'a. Hijabi na 11 sunansa hijabul shafa'a. Hijabi na 12 shine shi a hijabu shafa'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Haka karatun yake. Allah ya tsayar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hijabul kudura shekara 12,000, yana yin tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki. A hijabul azama hasken annabi ya bauta Allah da tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah masanin koyi da abin da ya fi koya. A hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki. A hijabul rahama, hijabul ya shekara 9,000, hasken annabi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai tausayi mai jin kai. A hijabul sa'ada shekara 8,000, hasken annabi yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake da wamamme da baya gushewa. A hijabul karama shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga masanin gwani Allah kenan. A hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ma'abocin mulki da ɗaukaka. A hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji da godiyarsa, tsarki ya tabbata ga Allah abin girmamawa. A hijabul rufi'a shekara 3,000 yana tasbihi shi hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji tsarkakakke abin tsarkakewa. A hijabul da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah gabatacce na azal azal. A hijabul shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abun bauta Allah kenan. Wata rana babban manzon Allah wanda ake kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib yana cewa da manzon Allah, ya Rasulullahi, ina so in yabe ka. Sai manzon Allah yake, ka yabe ni, kada Allah ya zubar da hakoranka. Shine yayi wannan kasida mai baiti bakwai.
Yana cewa ya Rasulullah, tun kafin halitta ka tsarkaka, tun kana cikin inuwoyin aljanna lokacin da kake tsatsan Annabi Adamu, a lokacin da Annabi Adamu da Nana Hawwa suke dan fara ganye, sannan ka sauka a garuruwa a yayin da kai ba jiki ne mai jini da tsoka ba, ba mutum ba ne, ba jini da tsoka ba ne, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin nan na Annabi Nuhu a lokacin da sirrinka ya biyo tarzan Annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufa ya halaka da gunkin Nasaru da masu bauta a gunkin Nasaru ɗin. Ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim, kana kewayawa a cikin wannan wuta, gashi baka konewa ya Rasulullah. Ana ciro ka daga tsatsanni na mazaje tsarkaka zuwa mahaifa ta mata ya tsarkaka. Idan wani dangi ya kauce sai ka bayyana a cikin sabon dangi, har dai gida mai tattarowa ya tattaro ka gidan wata mace da ake kiranta Khindifa, matar Ilyasu kakanka. Ana jin tasbihinka a jikinta, ko kuma ita wannan Khindifa ta haifi 'ya'ya gwaraza Larabawa. Hakika ya Rasulullah, a lokacin da aka haife ka kasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah. Waɗannan baitoci a gaban manzon Allah aka yi su, mukarrarai ne. Abbas na Abdul Muttalib shi ya faɗi wannan. Yace a cikin wannan haske da wannan tafarki muke kutsawa. Akwai wani mai yabo ga manzon Allah, ana kiransa Ibn al-Khadibi, yayi waɗannan baitoci guda biyu, yana cewa ya zaɓaɓɓen kasantattu tun kafin halicci Annabi Adamu, tun kaunu ba a buɗe ta daga kullewar babu. Yanzu wani abun halitta yana nufin ya kure ya banka ya Rasulullah, bayan ku Allah ya yabe ka ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Maulana Shehu Ibrahim ya ce ni ma sai ne yabe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan baitoci nake cewa har abada bakuna suna tashi kanshi da yabanka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi. Ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, hakika kai kaɗai ne an rasarwa da manzon Allah kini. Ta ina za a sami kinin annabi ko sa'an annabi ko kamar annabi, bayan tun azal Allah ya yi nufin ɗaukaka manzon Allah. Shine badaɗin Allah, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah wanda halitta ta tsarkake sunan Allah. Allah ya kaɗaita da tsarkakuwa. Shi manzon Allah shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkin manzon Allah. Manzon Allah ne ake cewa Allah ya kawo ɗauki dan albarkar manzon Allah, ko Allah ya kawo ɗauki, annabi ya kawo ɗauki da ƙarfin ƙudurar Allah. Muna yin karatu da duniya ne, ba kowa sun yi ma annabi ba. Eh, saboda duniya ce take, ba kowa sun yi ma annabi ba. Wai yanzu an zo ma zamanin da aka ji mutum yayi katobara a janabin manzon Allah. Bayan katokan ɗin duk wata hadara da ka sani ta Allah ya danka ta a hannun manzon Allah, banda abu ɗaya, sunan alif da lallan haƙuri ne Allah bai ba manzon Allah. Amma in ba wannan ba, duk wani abin da ka sani na daraja ko maye Allah ya ba manzon Allah shi. Ko menene in zuciyarka ta tuno abin ko me Allah ya danka manzon Allah wannan abu. Lokaci ne yake kallon mu, amma duk da haka sai na ɗan kiwo ana, saboda al'umma ce yau duniya a guri ɗaya take. Allah ne yake gaya wa munafukai da suke yin maganganu don su faranta wa ‘'yan uwansu, don ‘'yan uwansu su yarda da su. Sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu. Allah da manzan Allah shine mafi cancanta ku nemi yardarsa. Sai Allah ya kawo tauhidin damir, in mutum yana jin larabci. Ba ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙa an yurduhu ma ba. Sai ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu hu wa manzan Allah. Saboda lissafin lamiri, ana gama lissafin sunaye. Idan lamiri ya zo a ƙarshe to dawowa baya za ka yi sunan da ka fara gamuwa da shi da ka yi bas. Lamirin nasa ne. Haka yake a larabci, haka yake a yaren Hausa. Mun yi tafiya da ni da Malam Awwalu, da Malam Zuladaini, da Malam Umaru, da Malam Baba Yusuf Zakiru. Har ya tsaya ya sai carbi. Wa kenan?
Zakiru.
Zakiru. Mun yi tafiya da Malam Awwalu, da Malam Zuladaini, da Malam Umaru, da Baba Zakiru. Har ya tsaya ya sai carbi. Waye a ƙarshe?
Zakiru.
Zakiru ne. Haka Qur'ani. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Waye?
Manzo Allah.
Manzo Allah. In annabi iya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In annabi ya hannu da kai, Allah ne. In annabi ya jefi kafirai, dan Alqur'ani ya kawo wannan. Eh, innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi. Hannun waye? Hannun manzo Allah. Ma Allah ya ce ni ne. Da ma yadda ya bi ƙasa a yaƙin Hunaini ya watsa, duk idanuwan kafirai suka cika. Allah ya ce wa ma ramaita iza ramaita Ba kai kai jifa ba yayin da kai kai kai. Ka ji karatu. Yanzu in ba ka shiga lugar larabci ba, to me aka faɗa a nan? Wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, iz ramaita, da kai kai jifa. Ba kai kai jifa ba da kai kai jifa. Da ka gani, ba kai kai jifa ba da kai kai jifa. Walakin Allah harama. To a taƙaice dai yadda in dai mutum yana neman yardar Allah, kada ya ɓata kansa lokaci, je annabi sa masa hannu. In dai annabi ya karɓe ka, Allah ya karɓe ka. Ina fata ana jin wannan. Taron kiyama kaf da za a yi, kowa zai zo, farko da ƙarshe duk za a zo, ba wanda za a ce ya noke. A ƙarshe abin da Allah ya ce zai yi wannan taro ne saboda annabi yarda. Taron da Allah zai na tashin kiyama so yake annabi yarda. Shi Allah zai nemi yardar manzan Allah. Karatu muke da Alƙur'ani da hadisi. Dama dai mu ba masu yi mana ƙalubale. Allah ya ɗaure mana bakin su. Saboda da mun yi sai mu kawo aya sai a wuce wajen. Taron kiyama, Allah ya tanadi tashin kiyama saboda ya kambama annabi Muhammad a cikin kambama da ya masa. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka makaman mahmudan. To idan an yi wannan taron, yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. To a nan fa filin Allah ne ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu ubangijinka zai dinga dumbuza ma, yana tila ma yadda yana baka. Wala sawfa yu'tika, mudari'i ne mustaqbali. Yu'ti wala sawfa, dama a larabci in ka ji an ce aqulu zai zama ina cewa ko zan ce, amma an nace sa aqulu to ban faɗa ba zan faɗa ne. In nace sawfa aqulu ban faɗa ba zan faɗa ne. Sai Allah ya kawo haka a cikin Wadduha, ya ce wala sawfa, da sannu yu'tika rabbuka, ubangijinka zai dinga baka a filin kiyama, fatarda, har sai ka yadda. Ji Allah ba in ji mu ba. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wane da muka ce huwal mugisu, annabi ne mai kawo ɗauki. Mu tafi a haka tunda mun lamyace karatun da aya.
Allah ƙara lafiya.
Yawa, manzo Allah ne mai karamci. Bai wanda manzo Allah ya kawo gyaruwar wannan halitta. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na, ji manzan Allah, daga haske na Allah ya halicci komai. Ga hadisi nan daga sayyidina Umaru, Allah ya kare da gare shi, wanda kaza kenan. Yace wata rana manzan Allah yana magana tare da shi, yace ya Umaru, ka san ni ko waye? Amsa dai ba wanda ya san hakikan nan manzan Allah sai Allah. Manzan Allah yace ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta haske na kafin komai. Wannan haske ya sujada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na, ba dan alfahari na faɗa ka wanki manzon Allah. Ya Umaru, ka san ni kowa ni ne wanda Allah ya halicta al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula na kawunan halitta daga haske na, hasken ma'arifa wanda yake cikin zukatan mu'mini daga haske na. Ba dan alfahari na faɗa ka ba. Ya Umaru, ka san ni kowaye? Ni ne saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ba su wasiyar cewa duk annabin da ya zo zai gaya wa al'umma sani annabi Muhammad ina nan tafi, kuma da zan zo da ya zama sahabi na. Tuna inda Allah ya faɗa a cikin suratul Ali Imran, wai za akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Wannan ayoyi guda biyu suna magana tara annabawa da Allah ya da manzanni, cewa idan manzan Allah ya zo za su sallama masa, za su yi wasiya zamani bayan zamani. Annabawa suka yarda da haka. Allah ya ce to ku shaida ina daga masu shaidawa, wanda duk ya juya baya to ya kangare su ka annabawa ba kangararru bane. Bari dai ana gaya mana wannan ne mu ɗan al'umman manzon Allah. Ga hadisi nan daga sayyidina Jabiru dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi, wata rana Jabir dan Abdullahi al-Ansari yana tambayar manzon Allah, yace ya Rasulullahi, ina da tambaya, ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halitta hasken annabinka Annabi Muhammad kafin komai. Wannan haske zama yana kewayawa a kudura ta Allah. A wannan yanayi ba maganar lokaci ko ruwan mafuzu ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko maganar rana ko farin wata ko mutum ko aljanna. Yayin da Allah mabuwayi ɗaukaka ya so ya halicci halitta, sai raba waɗannan hasake na manzan Allah gida huɗu. Kasan farko ya alƙalamin kudura, na biyu ya rahil mafuz, na uku ya al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya yi kursi, na uku ya ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya sammai, na biyu ya ƙasai, na uku ya aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya hasken magane na muminai, na biyu ya hasken zukatansu, shine sanin Allah. Na uku ya hasken da bai kewa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wani mushawar salami ya ce sai ne baiti ana nake cewa salatin Allah da taslimi na dukkan da ɓangare su tabbata ga wannan zababbe abin zaba daga cikin jama'a farare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da Allah ya nufin halittar Annabi Adamu baban mutane, sai Allah ya samo wa da Annabi Adamu matuƙar girmamawa da alfahari, domin ya halicce shi da kudurarsa kuma ya busa wa Annabi Adamu numfashi, ya aje wannan haske na manzan Allah a ruwan Annabi Adamu, ya umarci mala'iku su gaida Annabi Adamu, kuma ya zauna da Annabi Adamu a cikin aljanna. Mala'iku suna sau sau a bayan Annabi Adamu, suna kallo zuwa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu ya ce ya Ubangiji, waɗannan mala'iku mai ke gare su suka tsaya a baya na sau sau? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu, suna jin daɗi da shi. Shine za ka fitar da shi daga cikin tsatsanka, kuma shine cikamakin annabawa, shine shugaban manzanni gaba ɗayansu. Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, ina roƙon alfarmar a samun wannan haske a inda mala'iku za su dinga gani na gaba da gaba, ba sai sun juya baya ba. Allah ya ciro wannan haske ya sanya shi a goshin Annabi Adamu, suna tsayawa sahu sahu suna jin daɗi da wannan haske na Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan haske yana girgirawa kamar rana, kamar wata a goshin Annabi Adamu. Annabi Adamu ya ce ya Ubangiji, ni ma ina neman alfarma a samu in samu rabota da ganin wannan haske a gaban da zan dinga ganin sa. Sai aka ciro wannan haske aka sanya shi a ɗan yatsa manoni a hannun damar Annabi Adamu, yana yin tasbihi, shi ma Annabi Adamu yana yin tasbihi. Shi sa aka sanya wannan ɗan yatsa abin yin tasbihi. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban Annabi Muhammadu, shine sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. Aka sa ragowar waɗannan hasake, hasken sayyidina Abubakar a ɗan yatsa tsakiya, hasken Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan guru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa na ɗan guru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka dai Allah ya ci gaba da kare waɗannan hasake. Akwai addu'o'i duka da Shehu Islam ya a kowace gaba an yi salat fati kan yi addu'a, mukan yi tawassuli da waɗannan addu'o'i gaba ɗaya a ainihin can me ma'ana a gaba ɗaya. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce ba, yana ciratuwa daga zanzanni zarkaka tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim badaɗin Allah zuwa Annabi Ismail zuwa zarkakan mahaifa. Ba wata mace da ta taɓa yin fasikanci a cikin hasken Annabi ya biyo ta ainihin wato mahaifarta, ko wani mahaifi a ce hasken manzon Allah ya biyo ta rabon wanda ya lalata. A'a, Allah ya tsarkake sirrin nan na manzon Allah. Babu wani abu na taɓargazar jahiliya da ya fitiro hasken Annabi, tunda Allah ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Wannan aya malaman tafsiri sun fassara cewa jujjuyawar manzon Allah a cikin iyaye tsarkaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin sa ya ce an aiko ni daga cikin zababbun ƴaƴan Annabi Adamu zamani bayan zamani. Babu wani gida wato dangi da zai rabu gida biyu Sai na kasance na bi inda ya fi tsarki. Imam al-Busiri ya faɗa a cikin Hamziya, ya ce baka gushe ba a cikin ɓoye kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani yankewa na wani annabi da zai tafi manzo sai ya ba al'ummarsa labarin kana nan tafe ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shawar Islam ya ci gaba da addu'a yana wa sunna bi zalika nuri saunaka lahu an kulli gha'ilin min nafsin wa hawan wa shaytanin wa dunyan hawa hatta la tudrika safa hatta tudrika safa al haqiqiyya wa tazkiyata tamma wa tudrika sirraka al masuna wa ilmuka al makhzun. Har dai bayyana jikin manzon Allah ta zo ta jiki da tsoka a cikin halitta ta ɗan adam kamar yadda misali da ya gabata. Sai ga hasken manzon Allah yana kirkira a goshin mahaifinsa Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita wani dare daga cikin darare mahaifin manzon Allah ya yi bacci a farfajiyar harami, sai ya ga a cikin bacci wasu sarƙoƙi farare suna fita daga jikinsa. Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta zama bishiya koriya mai haske. Ahalin sama da ƙasa suna jin inuwar wannan bishiya mai ganye liblib. Ko da gari yawa yake tambaye masu fassara mafarki, suka ce hakikan nan fassara mafarkin ka wanda ahalin sama da ƙasa za su imani da shi, shi za ka haifa kuma shi zai zama annabin ƙarshen zamani. Haka al'amarin Allah yake. Allah ya ci gaba da kare wannan haske. Yayin da Allah ya so fitar da wannan haske daga jikin Sayyidi Abdullahi, sai ya motsa zuciyar Sayyidi Abdullahi ya aure. Bayan kuma mata ya kyawawa sun neme shi, sun kashe masa kuɗaɗe da yawa. Ya inganta akwai wata mace ma da tace da mahaifin manzon Allah, ka zo ka yi lalata da ni zan baka raƙuma 100. Ya ce a'a, da in yi lalata gara na mutu, halar bata gagara ba zan nemi bayyanarsa. Ɗa yana kare mutuncinsa da addini, yaya kike nema na da irin wannan ɓarna? Wata rana ana nan ana nan sai shi mahaifin manzon Allah yake gaya wa mahaifiyarsa, kakar manzon Allah kenan, ki nema min mace mana ma'abociyar daraja da ɗaukaka da dangi da mafificiyar matsayi. Sai aka duba babu wani ta ƙayatar a wannan zamani yar Qurayshawa a cikin dangi, sai ita sai da Amina aka yi wannan aure aka tare tsakanin mahaifin manzon Allah da sai da Amina mahaifiyar manzon Allah. Aka ɗau cikin manzon Allah shugaban farko da ƙarshe. An karɓi hadisi daga Sahal, wato Sahal bin Abdullahi at-Tustari, ya ce yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara cikin manzon Allah ya afku a cikin sayyida Amina a daren wato Juma'a ne a watan Rajab, daren Juma'a ranar Alhamis kenan da daddare, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu ya buɗe aljannar Firdausi. Ya sa mala'ika ya yi kira a sama da ƙasa yana cewa ku saurara, hakika hasken nan abin taskacewa a cikin annabi mai shiryawa yake a cikin daren nan ya tabbata a cikin sayyida Amina, zai fito zuwa duniya yana mai bishara yana da mai gargaɗi. An karɓa daga sayyida daga Ka'ab al-Ahbari, Allah ya kare da gare shi, cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama da ƙasa da dukkanin guraren ƙasa ana cewa ku saurara, hakika hasken nan wanda annabi Muhammadu Rasulullah yake cikinsa a daren nan ya tabbata a cikin sayyida Amina, aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Sai aka wayi gari gumakan duniya duk sun kikkife. Da Qurayshawa suna cikin yunwa da fari da wahalhalu, sai damuna ta yi albarka aka samu 'ya'yan itatuwa da amfanin gona. Da kansu suka sanya wannan shekara ta ɗauka cikin manzon Allah shekarar buri da walwala. Allah muna tausiri da ta, Allah ya kawo mana walwala. Akwai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisi nan na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kara yadda gare su, yake cewa yana daga cikin alamun cewa sai da Amina ta zo ciki da manzon Allah, kowace dabba daga cikin dabbobin Qurayshawa sai da ta furici a cikin wannan dare. Dabba ta kalla dabba ta ce, ke ina rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Babu wani gado daga cikin gadaje na masu mulki a wannan zamani sai da wannan gado ya karye. Dabbobin gabas suka yi yamma suna bishara, na yamma suka yi gabas, na kudu suka yi arewa, na arewa suka yi kudu. Haka nan dabbobin cikin ruwa su kamar da wato kifaye da sauransu da sauran abin da Allah ya halitta a ruwa suna yin bishara. A kowane wata da manzon Allah ya kasance a cikin mahaifiyarsa sai an yi kira a sama a ƙasa ana cewa ku yi farin ciki, hakika bayyanar baban Qasim ta kusa.
Mai gamammiyar albarkar nan. An karɓa daga sashen malamai cewa sai da Amina ta ce yayin da ta ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab, ta ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa lare da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce sai na ce da shi kai kuma kai waye? Sai ya ce ni ne Adamu baban mutane. Sai na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake shugaban mutane, alfaharin Larabawan Rabi'a, alfaharin Larabawan Bani Mura. Sai da Amina ta ce a wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya manzon Allah. Sai na ce kai wane ne? Sai ya ce ni ne Shisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake ma abocin Alƙur'ani ne da hadisai. Waɗannan fa annabawa ne, manyan annabawa, kowanne yake faɗa sunansa zallar sunansa. A yayin da wata na uku ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce to kai kuma kai wane ne? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce to kai me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A yayin da wata na huɗu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya masoyin Allah. Na ce to kai wane ne? Ya ce ni ne Nuhu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Hudu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alƙawarin azaba ga kafirai, rahama ga mu'minai. A wata na shida, da wata na shida ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya rahamar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Ibrahimu, wato badaɗin Allah kenan. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. A wata na bakwai kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaɓa. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Isma'ilu, wanda Allah ya fashe da abin yanka ɗin nan babba. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi mai rinjaye, kyakkyawan annabi. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Ita sai da Amina dai ta ga waɗannan abubuwa na bisharori. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a sauko da Alƙur'ani. A wata na tara, wata Rabiul Awwal da muka wuce kenan, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya cika makin annabawan Allah, kusatuwa ta kusata gare ka. Nace to kai kuma kai wane ne? Yace ni ne Isa dan Maryam. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kambama darajojinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidina ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wa ala alihi ila siratikal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai da Amina ta yi gane gane da yawa, akwai wanda ta gani na cewa in kin haife shi ki sa masa suna Muhammad, ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi. Har da lokacin da haihuwarsa ta kusa, a lokacin ita sai da Amina wato tana cikin gida ne ita kaɗai, domin a lokacin sa Abdul Muttalib sai ga sun tafi gurin bautar wato da suke ta al'ada. Sai da Amina ita kaɗai a cikin gida, sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta, sai dukkanin tsoronta ya riga ya kawo, aka zo mata da abin shafari. Tana ɗauka ce ta ga haske maɗaukaki ya haskaka gare ta, sai ta ga wasu mataye dogaye, kyawawan mataye masu kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf a Larabawa, sun zo sun kewaye ta suna zira mata ido. Saboda haka sai ta ce a'a, to ku ta ina kuka san da ni? Ɗaya ta ce kada ki damu ya ke Amina, ni dai ni ce Asiya, wannan mata mumina ta zamanin Fir'auna wanda Allah ya gina mata gida a aljanna. Wannan kuwa na Maryam ce. Waɗannan ragowar mata ya kuwa hurul ini ne suka zo su karɓa haihuwar manzon Allah. Sai da Amina ta ga dibaji abin an shimfiɗawa ne fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai Allah ya yaye idanun sai da Amina, Allah ya mata hijabi, sai ta ga mala'iku da siffan mutane. Ita sai da Amina ta gagga mala'iku da siffan mutane, domin mala'ika ana iya ganin sa amma da siffan mutum ko da wata siffa, amma ba da siffarsa ta mala'ika ba. Saboda Allah ya yi tahziri ga kafirai cewa wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. To ana iya ganin mala'ika har gobe, in Allah ya so ka ga mala'ika zai ga mala'ika, ku yi magana da shi. A Bani Isra'ila ma an gagga haka. Mala'ika hadisin nan ne kora da makaho da kuturu, kaga wannan. Sannan ga hadisin Imam Muslim ya rawaita, wani mutum ya tafi ziyarar dan uwansa, Allah ya turo mala'ika a hanya ya tare shi.
Ya masa magana, ina za ka yi gaya masa dai wannan kenan. Ga hadisi nan wanda tun ma kana furi naziri bainama na hannu julusu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi athar safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallama fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ila fakhidhihi wa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam, ai zuwa ƙarshe, akhbirni an al-iman, akhbirni an al-ihsan, akhbirni an as-sa'ati. Sai wacin man talaka falabistu baliya can ƙarshe kenan. Qultu ya qala manzo Allah ya ce ya Umar atadari man sa'ilu? Qultu Allah wa rasuluhu a'lamu. Qala fa innahu Jibrilu. Kaga shine muhallin shahid din. Fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Haka hadisi ya nuna. To alayi halin da sai da Amina duk ta ga waɗannan mala'iku da siffa kyawawa, a hannunsu akwai kofuna na azurfa. Sai ta ga yankin tsuntsaye sun lullube ɗakinta, bakuna tsuntsaye na zumurin fukafukansu na yakutu ne. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina ta ga tutoci ababen kafawa guda uku. Ɗaya tuta an kafa ta a gabas saboda zuwan manzon Allah, ɗaya tutar an kafa ta a yamma, ya gama mallakar duniya kenan. Ɗaya tutar kuma an kafa ta akan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama sai da Amina, sai ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe a bisa daga digan ku don girmamawa ga wanda halittar Allah take girmama shi gaba ɗaya. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man zabahu maulahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ni'mal muqarrabul mabrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sayyidul madhkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal waliyyul mashhur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mamduhul mashkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mubarakul mazur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal habibul farihul masrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal wari'uz zahid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sari'ul majid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal raki'us sajid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal nasikul abid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal shakirul hamid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khashi'ul khabi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khaiful mutawabi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal qanitul zakir.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mansur nasir.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal jalilul jamil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal za'imul kafil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal nabiyul khalil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal rasulud dalil.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal nasirus salih.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal Fathul khatim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullahi anta qutul abdani wal asbab.
Sallallahu alaika wa ala alika wa
رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراس.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
المدد المدد يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
To ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, nan wuri ne na mawkifi na girmama manzon Allah. Shi kwa tsakanin Allah da bawa, ka girmama masa manzansa ya girmama ka. Shi yasa in kai wa annabi salati, ba annabi ne zai ma ba, Allah ne zai ma. To haka in ka girmama annabi, Allah ne zai girmama ka. To haka ɗaya ɓangaren ma, wanda duk ya kawo wani gani gani ko raini a janabin manzo Allah, to Allah sai ya wulaƙanta bawa. Allah ya raba mu da gani gani a janabin annabi. Allah ya ba mu ganin girman annabi da salati gare shi da tasalimi da yabo da kirari. Allah ya bar mu cikin ƙaunar annabi. Kowa ya shiga cikin addu'a, cikin manya-manyan bukatun nan da ƙananu duk Allah ya biya mana. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ya bar mu da ƙaunar Ahlul Bait Rasulullah da sahabbansa duka da dukkanin al'ummarsa na gari da malamanmu da shehannanmu. Allah ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu. Wannan gari na unguwar Hassan, Allah ya ƙara masa albarka. Hakika wannan maulidi an kafa shi a sa'a, an assasa shi a sa'a, kullum gaba yake yi. To Allah ya ƙara wannan gari albarka. Allah ya ƙara wannan gari albarka. Magabata na garin Allah ya jaddada musu rahama. Waɗanda suke da rayuwa Allah ya sa mu cika da imani. Waɗannan matasa Allah ya ƙara musu albarka. Yan uwa da muke ɗawainiya da su, mu je nan mu fita nan, mu je nan da mu fita nan, Allah ya saka kowa da rayu. Kano, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu ci gaba mai ɗorewa. Allah ya ba mu ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka. Duk fitina Allah ya kawar mana. Kano jiha ce mai ci gaba tale-tale, jiha ce ta waliyai, jiha ce ta malamai, jiha ce ta attajirai, jiha ce mai alkhairai da yawa. Ba muna nufin wasu jihohi ba alkhairi ba, amma san inda Allah ya ka yana daga cikin koyi da manzan Allah. To abinda muke roƙon Allah, muna tawassuli da manzan Allah. Allah bai Kano ci gaba. Duk waɗanda ko a ciki ko a waje ko a nesa ko a kusa, Allah ka san kowa, ka san komai. Duk waɗanda ba fatan su kawo wa Kano ci gaba ba, Allah ya mana maganin su. Duk abin da zai zama shine ci gaban Kano a cikin arzikinta da wadatarta da kwanciyar hankali, Allah ya kaddara mana shi. Haka muke roƙawa jihohin arewacin Najeriya. Wannan sace-sace da ake da kashe-kashe da harbe-harbe da matsaloli, Allah ya mana maganin waɗannan abubuwa. Allah ya mana maganin waɗannan sace-sace da kashe-kashe da abubuwa na rashin jin daɗi. Allah ya sa waɗannan bala'o'i su zama tarihi. Su zama tarihi. ‘Ya'yan da za su zo na gaba a ce da ai kame mutane ake ko kashe mutane ake da makamantansu. Allah ya sa hakan ya zama tarihi. Tsada da ake fama da ita ta kayan masarufi, Allah ya rangwanta mana. Allah ya rangwanta mana. Kuma Allah ya ba mu abin sayi. Duk ma yanda za a yi. Allah ya ba mu abin sayi. Malaman hikima suna cewa duk arha in baka da abin sayan ta tsada ce. Saboda haka Allah ya ba mu walwala. Albarkacin walwalar da aka samu a shekara haihuwar manzon Allah. Kuma akwai abubuwa da yawa Da mun faɗa ba Allah ya san su na alheri, Allah ya ba mu. Abin da mun faɗa ba na neman tsari Allah ya san su, Allah ya tsare mu. Saboda yanayi na lokaci za mu tsaya a nan, ban sani Malam Marwa za a sa ya cika mana da addu'a.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi Allah ya saka da Allah ya ƙara kusanci lafiya.
Allah ya ƙara cika ka.
Allah ya tsare mana jinsa da ganinsa, tafiyarsa da bayansa da zuri'arsa. Kuma sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kullum in mun kira za a amsa mana ba tare da an nuna gajiyawa ba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ba na yi Malam Muktar ya ba miƙa abu magana ga wanda zai faru da addu'a.
To alhamdulillah, jama'a mu ce alhamdulillah, ƙara ce alhamdulillah. Mun gode wa Allah dangane da wannan alkhairat da ya shigo wannan unguwa wacce ke mai albarka. Muna godiya ga shi, Allah saka masa da alkhairi. Mu sani lokacin da ya zo wannan guri to mukan jin daɗi ƙwarai da gaske. Kan faɗa mana abubuwa daban-daban wanda ne mu riƙe su da za mu samu tsira duniya da lahira. Wanda aka shi Allah saka da alkhairi. Yadda ka zo lafiya Allah mai mu da kai gida lafiya. Ka taru a wannan guri Allah ka tara mu da rahama. Rahama sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Da Fatiha da Salatul Fatiha.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah mai da malam lafiya da shi da jama'a da ya zo da su gaba ɗaya. Wannan taro yadda ya faɗaɗa, Allah ya ƙara mai faɗi, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kimsa mana soyayyar manzon Allah fiye da Allah ya sa ya mu fi mu soyayyarsa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka, alhamdulillah.
Malam zai cika da addu'a. Akwai wanda suka ce suna neman dai addu'a, ai an shigar da kowa, to Allah ya biya dukkanin muradai.
Ga hina mana bai wannan in yayi shi ma mana sai in yayi shi ma sai abin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah sirrin majahara. Kuma Allah ya saka malam da alkhairi. Wa'annan gwalagwalan kalmomi da aka gaya mana, wacce in za ka yi karatu sai ka shekara da yawa baka je gurin da za ka ji wannan kalmar ba, kuma ga ta zo mana a kyauta. Allah ya ba mu ikon ji da aiki da abin da muka ji. Kuma kamar inda malam yake gaya mana, ya gaya mana wa'annan gwalagwalan kalmomi, ba kawai mu ji mu ce to ko kaza kaza ba ne, abin da muka ji mu yi aiki da abin da muka ji. Duk yadda aka yi aka faɗi wata kalma kyakkyawa, to kai ma ka san abin da ka ta'allaka a jikin wannan kalmar shine fiyayyen amfanin da samun jin wannan kalmar. Amma ka ji ka ce to shikenan, daga nan ka tsallake ko na tsallake shikenan, to na ji amfani, na zan amfana da jin, amma ban yi amfani kashi biyu ba, da ji da aiki. To ya kamata duk abin da aka faɗa a nan gurin, wallahi mu ta'allake a nan gurin da wannan abin, kuma bubu wannan abin sau da ƙafa don mu samu abin da ake samu in an bi irin wannan abu. Allah ka ba mu ikon bi alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mu Allah ka haɗa mu a cikin wannan lada, wannan taro da muka yi, wanda taron da ake cewa babu wani taro in dai ba irin wannan taron ba wanda i darajar wannan taron, kuma taron da kuma san wanda yake wannan gurin ba. Ai shi annabin ba annabin mutane da aljanu ba ne ko? Eh, ai annabin dukkanin halitta ne ko? Annabin dukkanin halitta ne, saboda haka Allah ne ya san irin iyawa waɗanda suke wannan gurin. Allah ka ba mu albarkacin masu albarka. Allah ya koma da malam gidan shi lafiya, kuma Allah ya ƙara mai tsawancin kwana, ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara ba shi tsayawa da digadigan shi akan faɗin irin waɗannan kalmomi masu daɗi wanda za su amfani mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ya sa a je koma gida lafiya. Dukkan wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida shi lafiya. Su kuma waɗanda suka tara wannan taro, abin da suka bayar aka yi wannan hidima, ba abin da suka kashe ba. Na ce ba a cewa abin da aka kashe, abin da ka saya kai ko ka ci kai ko ka ci ko kai riga ko kai ɗaki, Shine wanda ka kashe, saboda idan aka waye gari in ɗaki kai wata ran sai ya rushe, idan riga ka sa wata ran sai ta yage, in abinci ka ci sai kai kashi. Wannan ko da kace kayi hidima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana nan a ajiye fa har sai ranar alkiyama, sai ka ga abun ranar da za a bi ko littafi wani a hagu wani a hannun dama, ka riƙa murna kana cewa duba littafi na, wanda sakamakon wanda bai da irin wannan ɓoye littafin zai riƙa yi baya so a gan shi. Allah ka samu a cikin waɗanda za mu nuna littafin mu, muna roƙon ka kada ka samu a cikin waɗanda za su ɓoye littafi a wannan rana, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina bil khairi was su'ada'i bi hurmati din wal qur'an. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
To, Allah saka da alkhairi shehi, Allah ya mai da ku gida lafiya ya da ɗan tawagarka. Wannan matasa da suke shirya wannan mazauni, Allah ya ƙara musu taraƙi a ciki, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa bayansu da bayan bayansu, Allah ya gafarta wa dukkan iyayensu. Shi ba tsawaita magana zan yi ba saboda tafiya tasa, saboda tana ɗan tsawo, amma da alhamdulillah ina gode wa Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Shehi shine ya fara koya mun yin nafila da daddare. Shehi ne ya fara koya mun, ya ce rinƙa yi. Wallahi tallahi abin da shehi ya gaya mu ya ce rinƙa yi. Na yi nafila wallahi tallahi sai da aka kira suna na aka ce da ni Alhassan.
Allah ya ka.
Na ansa, aka ce daga kanka sama a mafarki ga hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin ya ki ɓace mu.
Gaskiya ne.
Shi Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Ni ma kai ka koya mun. Ni ma kai.
Allah ya kare cika ka shi. Alhamdulillah.